Ka fito kake wannan maganar, wallahi wannan ya tabbatar da cewa kai kasurgumin jahili ne, kamar baka taɓa zaman makaranta ba. Haba Zol, da kanka ka ɗauko Kur'ani ka rantse akan cewa aure ne ya shiga tsakaninka da Muna. Yanzu kuma kai wannan maganar ma ba za ma ka ji kunya fito da ita ba ka ƙara furta ta? Ba za ka ji kunyarta ba? To ka sani ni shaida ce, ni shaida ce akan aurenka da Muna. Ni shaida ce mai Zol. Kai ka sani kuma ita ta sani. Ni shaida ce akan aurenka da Muna. Idan duniya bata sani ba, ni na sani. Duk wata ƙulla-ƙulla kai ka san na san komai akan auren ku da Muna. Wannan abun kwata-kwata bai cancance ku ba, dan rabuwa ta shiga tsakaninku. Aure ko na sakan ɗaya ne kuka riga kuka ɗaura shi, aure ya riga da ya yiwu. Ko auren sakan ɗaya ne kai da Maimuna bata cancanci haka a wajenka ba. Me yasa ka cire posting ɗin? Ai da sai ka bar shi. Ai da sai ka bar shi posting ɗin. Kuma wanda inda Allah ya yi ɗaurewa aurenku da tsakaninka da Muna har da ciki a tsakaninku, wa ya san wannan? Babu, sai ni sai kai sai Allah. Sabida menene a take-takenka da ka ɗauko Muna mafitarta take nema. Mafitarta take nema. Tun daga lokacin da Maizol ta zubar da cikin jikinta, shi kenan rigima sabuwa ta ɓalli tsakaninka da ita. Tun daga lokacin kai ta cire maka ɗa, ta cire maka ɗa. Kowa mafitarsa yake nema a rayuwa. To wallahi wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah idan kana tunanin zaka fito kai wa 'yan TikTok propaganda. Mu mun san komai, ni ba a komai nake so in dinga sa kaina ba. Har ga Allah, amma wannan abin hakkinta ne, dole a fito a yi magana kuma a gaya maka gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ka sani wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, kuma mutuwa gaskiya ce. Dukkan ku za ku tattara ku koma zuwa ga mahaliccinku. Kuma ko me kai mata, kai ma kana da 'ya'ya mata. Duk abin da ya shiga tsakaninku da wasu a 'yan TikTok, ai ba ita ta yi maka ba. Ba ita ta yi maka ba. Duk abin da take ba taɓa fitowa haka ta zo kawai ta dinga zagin ka. In wasu sun zage ka, ba ita ta zage ka ba. Amma kullum binta kake da sharru, binta kake. Wannan shine sakamakon soyayya. To in dai haka ne, Allah ya wadaran soyayya da ta shiga tsakaninku da ita. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Kuma zan duba wayata, duk maganganun da muka yi da kai wallahi zan sa game da aurenka da Maimuna. Idan gaskiya.